An ce Shehu Tijani ya ce wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya ya fi wanda ya saka Qur'ani 600,000. Shehu Tijani ya faɗi haka ko bai faɗi ba?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Eh, wanda ya karanta Salatul Fatihi ɗaya zai samu lada ba ya fi wanda ya karanta Alƙur'ani. Wato kamar jiya mun yi karatu, mutane su bambance abu guda biyu. Akwai Salatul Fatihi, akwai Alƙur'ani. To da Salatul Fatihi da Alƙur'ani, wanne ya fi wani? Alƙur'ani ya fi Salatul Fatihi. Alƙur'ani ya fi dukkan salatai. Alƙur'ani ya fi dukkan maganganu. Wannan gundarin Alƙur'ani da gundarin Salatul Fatihi. To sannan akwai lada da ake samu in an karanta Alƙur'ani, akwai lada da ake samu in an karanta Salatul Fati. To nan ba ana maganan Alƙur'ani da Salatul Fati ba, ana maganan ladan karanta Salatul Fatihi da ladan karanta Qur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani idan an karanta, ya ce ya Rasulullahi, Shehu Tijjani ya tambaya ban ya Rasulullahi falalan Salatul Fati. Daga cikin falalan shine in ka karanta ta daga 1000 zuwa 6,000 zuwa 600,000, ladan saukan Alƙur'ani Allah zai baka saboda Salatul Fati ɗaya. Ba wai ana maganan Qur'ani ya fi Salatul Fati ba yanda makiya suke juyawa, ba wanda zai faɗi haka. A cikin Jawahirul Ma'anin a gaba an tambayi Shehu Tijjani, shin Salatul Fati salati ya fi Alƙur'ani ko Qur'ani ne gaba? Shehu Tijjani bayani ya kawo haisiya guda biyu. Ya ce Qur'ani babu abin da zai yi daidai da shi, ballantana a ce wani yayi kusa da shi ko ma a ce ya fi shi. Dan haka ana maganar lada ne, shine ake faɗa a babin almaziyatu la taqtadil afdaliyya. Ana maganar lada kamar yadda Ibnu Hajar jiya mun karanta ya kawo cikin Fathul Bari, ya kawo maganar Ibnu Tin cewa manzo Allah ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa, la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'ani. Manzo Allah ya ce zan koya maka wata sura ta fi duk surorin Qur'ani girma. To nan manzo Allah yana faɗan suran nan ta fi surorin Qur'ani girma a haddin zatin su. Surorin Qur'ani zaka ce ga wannan suran ta fi wannan daraja? A'a, Qur'ani duk ɗaya yake, ba wani ɓangaren da ya fi wani. To me ake nufi a nan? Ma'ana zan koya maka suran da karanta ta, ladan karanta ta yafi ladan karanta kowace sura, ba wai ɓangare da ɓangare ba. Haka zaka samu malamai sun kawo su gurare da dama. Wannan abu ne da aka san shi. Misali na ƙarshe da zan bayar a nan, kullum muna ba da wannan domin wasu in kai karatu mai nauyi ba su ganewa. Alƙur'anin nan in ka karanta shi yana da harufa ne 323,620,670. Haka Alƙur'ani yake da shi. In ka haɗa, Annabi ya gaya mana a cikin hadisi ya ce duk harafi ɗaya na Alƙur'ani in ka karanta kana da lada 10. In ka ce alif lam mim kana da lada 30 ko na harafi ɗaya. To ga adadin harufan nan 323,670, sai ka yi times 10. In ka yi times 10 zai baka 3,223,610. Abinda zai baka kenan. In ka karanta kana da lada miliyan 10, ai 3,200,000 da wani abu. To kaga ashe na sauke Qur'ani na san adadin ladan da zan samu. To salati kuma in na yi, Allah ne yake min salati. Duk salati ɗaya in na yi wa manzon Allah, Allah ne yake min salati ɗaya. To ya ladan salatin Allah?
Ba wanda ya sani.
Babu. Sannan in ma mutum bai gane wannan ba, kullum in ma mutum bai gane wannan ba, muna ba da misali a cikin Alqur'ani yanda Annabi ya ce duk harafi ɗaya kana da lada 10. To mun ji Allah sai ya ce maka a cikin Alqur'ani wa kana Allahu ghafurar rahima, sai ka karanta a cikin Qur'ani. In ka ce wa kana Allahu, kalman Allahu a cikin Qur'ani, a cikin Qur'ani banda wajen Qur'ani, in ka ce Allahu zaka ga yana da harafi huɗu: alifun, lamun, lamun, ha'un, harafi huɗu. Ma'ana da nace Allahu alqur'ani ina da lada nawa? 40. Haka ne ko? Sai na zo na ce inna shaytana kana lakum aduwwan mubina, shaytan babban abokin gaban ku ne a bayyane. Ka ɗauki kalman ash-shaytanu a cikin Qur'ani, ba wajen Qur'ani ba. Sai ka ce alif, lamun, shinun, ya'un, da'un, alifun, nunun, zaka ga yana da harufa nawa? Bakwai.
Bakwai.
A cikin Qur'ani ka kira shaytan ka samu lada 70, ka kira Allah ka samu lada 40.
Sisi.
A Qur'ani.
Sisi.
Eh, ba kuma wanda ya ce ba haka ba ne, haka ne. A Qur'ani ka ce wannan ka samu lada nawa? Ka samu lada 70, shaiɗan ne kuma. A Qur'ani kuma ka ce Allah ka samu lada 40. Wannan yana gwada cewa zaka zo ka ce shaiɗan ya fi Allah ko kaza, ba haka ba ne. Wani abu ne daban. Kullum Maulana Shaiɗan Rubuci yana faɗa, yana cewa kaman garwar ruwa ne da garwan turare. In ka aje garwar ruwa da garwan turare, wanne ya fi tsada?
Turare.
Turare. Amma wanne ya fi daraja?
Ruwa.
Ruwa. To haka ne. Don haka turare maziya yake da shi, amma bai fi ruwa a fadaliya ba. Don haka ladan Salatul Fatihi da ake cewa lada ne da ya daidai da ladan saukan Qur'ani so 600,000, wannan sunan shi maziya ba afdaliya ba. Salatul Fatihi bai fi Qur'ani.